Idan da za mu yi batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, bayan mai horarwa Jurgen Klopp ya ce zai bar ƙungiyar a ƙarshen kaka, ya kasance abin da ya taɓa zuciya kowane ɗan Liverpool da lissafin ya makomarta zai kaya bayan mai horarwa ya tafi. Ana ta alakanta su da masu horarwar da ake ganin suna abin ku zo mu gani da Xabi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, har ma da Xabi Alonso mai kula da Bayer Leverkusen. Magoya baya kowa da irin abin da yake harsashe, lissafin fatansa na mai horarwa wanda zai zo ya abin da Jurgen Klopp ya yi, domin mutuncin ƙungiyar da kuma mutuncin filin wasa na Anfield, har ma da karamcin da suke da shi a kofin zakarar nahiyar Turai. Haka suke ta ƙoƙari dai a wannan kakar. Bayan an yi lissafin ba za su iya ba, sai ga su a saman teburin gasar Premier. Bayan rikitowa Arsenal daga saman tebur, Jurgen Klopp ya kai su wannan mataki. Pep Guardiola na take masa baya, duk da cewa mun san yana da kwantan wasa. Wasan ƙarshe da suka doka da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley sai ya kasance abin duba ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, yayin da ya kasance sun yi ƙoƙari na musamman duk da suna fama da matsatsalin raunin 'yan wasa. Ba Muhammad Salah, ba Szoboszlai, Matip, Gomez har ma da Tsimikas. Ya kasance Bradley da ya ba su gudunmawa shi ma ya fita a cikin lissafin a lokacin. Duk da cewa mai tsaron gida Alisson Becker shine namba ɗaya a wasan da za su gwabza da Burnley, shi ma babu shi sakamakon raunin da ya samu idan mun ɗauki lissafin injury. Shi kuma ɗan wasa Bradley, Conor Bradley nake batu, family issue ya same sa, mutuwar mahaifi abin duba. A hakan da ƙoƙarin ɗan wasa Jota da kuma da Nunes suka samu dama suka doke Burnley, suka karɓi maki ukun, suka samu dama a gasar cin kofin Premier na ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar Premier. Idan kun ankare, Liverpool ta yi ƙoƙari na musamman daga taimakon ɗan wasa da Nunes da Diogo Jota, har ma da Luis Diaz ya bada gudunmawa. Zai kasance abin babu daɗi wa ɗan shekara 25 wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool har ma da mai horarwa akan ɗan wasa ɗan shekara 25 wanda ya kasance da tarihi na musamman sama da duk wani ɗan wasan baya a gasar cin kofin Premier yawan taimakawa wajen samar da ƙwallo. Lissafin assist wa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a wannan lokacin sai ya samu sabon. Idan an ɗauki lissafin masu binciken lafiya, wasanni guda biyar ɗan wasan ka iya tsallakewa na gasar cin kofin Premier, har ma wasan ƙarshe za su gwabza su da Chelsea wasan Carabao Cup. A wannan lokacin har ma da FA zai tsallake wa shi Jurgen Klopp abin babu daɗi, duk da cewa Conor Bradley ya dawo daga family issue ɗin mutuwar mahaifi. Wani ɓangaren zai kasance abin sanyaya zuciya wa magoya bayan Liverpool bayan dawa ɗan wasa Muhammad Salah, Gomez har ma da Bradley. Alisson Becker shi ma ya motsi, Szoboszlai shine ake dawo a kansa. Idan har ya kasance wasan su na gaba su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, ƙudan zuma domin gujewa harbin ƙudan zuma, sai su yi ƙoƙari su ga sun fito na musamman su riƙe masun sa teburin gasar Premier, har ma su doke ta su karɓi maki uku a hannunta. Lissafin Trent Alexander-Arnold abin duba. Zai kasance abin duba wa ɗan wasa Conor Bradley a maye gurbin ɗan wasa Alexander Arnold, duk da cewa a watan da ya gabata ya yi ƙoƙari na musamman, kyautar ɗan wasa wanda ya fi kowa a watan da ya gabata, har ma da ɗan wasan da fans suka fi zaɓa wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool san barka. Kamar dai hakan nake so ya kasance abin duba wa siyan data waɗanda suke buƙatar ta. Sai ka garzaya Play Store ka sauke wannan manhaja, ka rubuta Mubaraki Data kamar yadda ka gani. Za ka ganta ta fito, sai ka sauke wa siyan data wa karan kai ko kuma kwastomomi. Idan kana using iPhone, ga website nan www.mubarakidata.com. Hankalinka kwance sai ka sai data, sai ku yi duba da hakan a ƙarshe. Wasu Liverpool sai mu jira mu gani yadda za ta kaya lissafin ƙungiyar ƙarshen kaka har ma da gasar da su doka. Sun samu damar lashe kofi karo na farko kafin ƙarshen kaka, wasan da su gwabza su da Chelsea wasan ƙarshe na Carabao Cup idan kun ankare. Daga nan sai mu yanke hukuncin Jurgen Klopp.